Allah ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Shin baka san ba ne cewa Allah shine mai mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya? Duk abin da yake cikin sama da ƙasa da su sammai da ƙasa ɗin duka nasa ne. Khalqan wa mulkan wa tadbiran. Shi ya halicce su, shi ya mallake su, kuma shi yake gudanar da su yanda yake so, kuma shi ne yake sarrafa komai da komai a ciki. Ba abin da yake faruwa a cikin duniyan nan ba tare da Allah ne yake gudanar da shi ba. An fahimta? Lahu mulku samawati wal ard, mulkinsa ne. Me ma'anar mulki? Mulkin da Allah yake da shi ga sama da ƙasa shine mulki irin na wato gagarabadau, shine mulki irin na almulkul mutlaq. Yanzu zaka samu mutum yana da mulkin wani gari ko wata jama'a, ko kuma kana mulki a gidanka ai, ko kuma kana mulkin ka mallaki wani abu naka, amma wannan mulkin naka ba absolute ba ne. Kana dai mulki ne ka mallake shi zuwa yanzu, kana mutuwa ya zama naka, ya zama na wani. Kana ji kana gani yanzu zaka iya mutuwa kuma ya zama na wani. Sannan ana iya sacewa a raba ka da shi. Sannan kai wannan abun, duk abin da mutum yake mulka a duniya ya samu ne, an riga an yi shi, ba shi ya yi ba. Ko menene? Yanzu wannan abun za a iya ce ɗan adam ne ya kera, amma asali wannan abun dama a cikin duniya yake, saboda duk abun da sinadarin da aka kera shi, ingredients in a duniya ka samu, don haka ka ɗebi kaya ne ka hahaɗa kawai sai zama wannan abun. Don haka ba naka ba ne asali, na mai asalin ingredients ne. Don haka ba a taɓa samun absolute ownership a duniya, ba a kuma taɓa samun absolute sovereignty, ya zama kana da mulki mutlak. Ɗan adam baya taɓa samun wannan. Wannan sai Allahu Rabbul Alamin. Saboda sama da ƙasa ɗin nan lahu mulku samawati wal ardi, shi ya mallaka kuma dama shi yayi, kuma ba ya je ya ɗebo ingredients ko sinadarin da zai halitta a wurin wani ba ne, nasa ne da kansa yayi su. Wannan saman gaba ɗaya wahiya dukhan, da hayaki ne a wurin, da ba komi a wurin, sai Allah ya sa su suka zama sab'a samawatin, ay sab'an shidada, waɗansu abubuwa masu ƙarfi. Ƙarfin da sama take da shi yafi ƙarfin ƙarfe. Shi yasa baka taba ganin ya koɗe ba. Duk yanda aka sa ƙarfe, duk fentin da aka masa, in ya daɗe sai ya koɗe. To wallahi sama bata taba koɗewa ba. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kuma Allah yana da mulkin ƙasa. Wannan ƙasar lokacin da Allah zai halicce ta, ya halicce ta ne daga babu, sai gashi ta zama akwai. Faqala laha walil ardi tiya taw'an aw karha. Lokacin da Allah zai yi su sai ya ce ke sama ki zama sama, ke ma ƙasa ki zama ƙasa, ko kuna so ko ba kwa so. Sai suka ce mun ma zaman muna so. Qalata ataina ta'i'in, muna so ma muka zama, ba batun ma dole ba ne, ba mu isa a ce sai ta hanyar dole ba. Wannan shine mulki al-mutlaq kenan, shine lahu mulku samawati wal ard. Allah yake ba mu misali akan mulkin da Allah yake da shi wa sama da ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tambayi mutane mana akan abubuwan da suke duniyan nan. Dama duk wanda yake da iko akan wani abu ko da ke da mulki akai, ɗayan uku ne ko ɗayan huɗu. Na ɗaya a ce nasa ne, shi ya ƙirƙiri kayansa da kansa, shi ɗaya. Na biyu a ce nasa ne amma sun haɗa tare da wani ne suka mulka, ba shi ɗaya ba ne amma dai nasu ne. Na uku shine a ce shi ya yi kayansa amma wani ya taya shi, amma wancan ɗin baya da ownership a ciki, baya da right, amma an taya shi. Na huɗu shine a ce ba naka ba ne, na wani ne, amma kana da ta cewa a ciki. Abubuwa guda huɗu kenan ake iya samun mutum yana da right akan abu. To Allah ya ce sama da ƙasa ɗin nan gaba ɗayansu ba wanda yake da ko ɗaya daga cikin waɗannan right ɗin akai, Allah ne shi ɗayansa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shin waɗannan sammai ɗin da ƙasa akwai wanda ya taya Allah halittarsu, ko akwai wanda suka haɗu tare da Allah suka mallaka, ko akwai wanda ya taimaka wa Allah lokacin da zai yi, ko kuma akwai wanda yake da ta cewa akan harkar gudanar da su? Babu wannan. Wannan shine al-mulkul mutlaq da Allah yake da shi Akan sammai da ƙasa shine lahu mulku samawati wal ard. Yu'adhibu man yasha, Allah yana yin azaba ma wanda yake so. Wa yaghfiru liman yasha, kuma yana gafara ma wanda yake so. Duk wanda Allah ya ga dama ya masa gafara, sai Allah ya masa. Allah ka mana gafara. Wanda Allah ya ga daman ya masa azaba, sai Allah ya masa azaba. Allah Ubangiji ka gafarta mana, ka mana rahama, kar ka mana azaba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine wanda yake da iko akan dukkan komai. Ku buɗe ma waɗannan su shigo. Don haka mulkin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi a kanmu yasa yana da daman ya yi azaba ma wanda yake so. Shi yasa kullum sai mu yi roƙi Allah Maɗaukakin Sarki akan Allah ya tsare mu daga azaba, kuma mu roƙi Allah akan Allah ya ba mu rahama, saboda Allah yana da mulkin da in ya ga dama sai ya iya azaba wa kowa. Qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Allah in ya ga dama zai iya yin azaba wa kowa, amma Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa yana yin rahama wa waɗanda ya so, amma Allah yana yin rahama ne ma wanda suka yi da imani. Wa kana bil mu'minina rahima. Sannan cikin rahamarsa Allah baya yin azaba sai wa waɗanda suke wato masu laifi ko kafirai. Allah baya yin azaba ma wanda ya biyayya. Wanda ya biyayya sai Allah ya masa rahama, wanda kuma ya kafirci ko kuma ya yi laifi sai Allah ya masa azaba. Mun fahimta? To wannan aya kamar yadda muka ji ta, waɗannan ayoyi kai sun yi magana, babban maudu'insu shine bayani akan sata. Haka ne ko? To kun san tunda a tafsirul maudu'i muke yi, muna da buƙatar kada mu wuce waɗannan ayoyin kawai mu karanta mu fassara mu wuce, sai mun yi bayani akan maudu'in da ayoyin suke magana akai. Shine bayani akan sata da kuma duk abin da za mu iya haɗa shi da sata na abin da ke da alaƙa da dukiyoyin waɗansu da cin kuɗin waɗansu ba tare da haƙƙi ba. Mun yi bayani akan me ake nufi da sata. Sata shine ɗauke kayan wani a nan a ta'arifi na shari'a wanda zai iya sa a ce hukuncin da Allah ya faɗa cikin wannan ayar a maka shine mutum ya ɗauki kaya wanda ba mulkinsa ba, wannan kayan kuma ya ɗauka a ɓoye, sannan wannan kayan da ya ɗaukan dukiya ce wadda take da alfarma, sannan mutumin da ya ɗaukan nan mutum ne wanda hukuncin shari'a yake iya hawa kansa, musulmi ko wanda yake da hukuncin musulunci a kansa, mai hankali, baligi. Sannan ya ɗauki wannan kayan wanda ya kai nisabin da za a iya yanke hannu, sannan kuma ya ɗauke shi a cikin hirzin ma'ajiyinsa inda aka saba ajiye shi kuma babu shubuha a ciki. Wayannan abubuwan in suka taru shine ake iya yanke hannu. In aka samu ɗaya daga cikin waɗannan ya kauce, to zai iya zama ba za a yanke hannu ba, amma zai iya amsa sunan sata, sai dai ya cika ƙa'id wato sharuɗan da za a iya ce a yanke hannu, sai ya cika waɗannan. Sata haramun ne. Sata kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka a musulunci, alkaba'ir. Mafi girman laifi a musulunci, sata tana ciki. Na ɗaya wannan ayar.